Wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai nuna muku yanda za ku sayar da Toma, wato Tomarket, a lokacin listing kenan. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Zan ajiye muku Telegram channel nawa description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da kuma crypto, sai ya je ya yi clicking. Idan ya yi clicking, zai kai shi direct cikin Telegram, sai ya joining. Idan kuma mutum baya buƙatar ya danna link, sai ya shiga cikin Telegram ya searching ɗin wato Aminu Tech. Idan ya yi searching, zai ga logo irin na wannan tashar ta YouTube, za ku ga ya bayyana, sai mutum ya shiga ya joining. Da farko za mu shiga asset ne domin mu tabbatar da an tura mana shi Toma ko ba a tura mana ba. Kana shiga cikin asset, za ka ga sun nuna ma guri on overview, sai kuma spot, sai futures, sai funding ɗin nan. Overview, akwai overview, spot, future, funding. To abin da za ka yi nan shine za ka kai ɗan yatsanka inda aka rubuta spot kenan, spot. To sai ka danna spot. Kana danna spot, me za ka yi? Sai ka yi searching ɗin coins ɗinka na Toma. Kun ga ya ga yana, amma wasu ta yiwu ba za su gan shi wato a sama ba. To sai ka rubuta kamar haka. Ka rubuta Toma. Kun gani? Toma. Ga nan na rubuta Toma. To sai ka rubuta Toma. Ga nan za ku ga ga Toma ɗina a nan gurin kenan. Wannan shine Toma ɗina. Asset status ga nan 50, sai others, sai 70, free deposit 7,000, sai airdrop reward shine suka bani 50,000. To abin da za ku duba kenan, ku gani available shine 57,126 hundred. Kun gane? Abin da za ku duba kenan. Ku je ku duba don sun ɗan ƙaƙƙara ma mutane. Ga yana free deposit wanda aka yi min deposit, wannan kuma airdrop reward ɗin da suka bani, ladar kawowa da na yi a cikin wannan exchanges ɗin shine wannan. To kai tsaye dai a wannan account ɗin nan gurin za ku ga Toma naku idan an tura muku, ba a funding ba. Funding nan idan za ka cire ko za ka tura duk wani coins da zai shigo ma, in dai wani zai tura ba daga su kamfani ba, to za ka same shi a funding ne. Wannan kenan. Sai ka dawo nan home, ka tabbatar da Toma naka yana a spot kenan. Dole sai yana a spot sannan za ka iya yin trading, ma'ana ka saida shi. Yauwa, sai ka zo sai ka yi searching ɗin Toma a nan sama. To kun ga mu yanzu ba a yi listing ɗin Toma ba. To me za mu yi? Sai mu yi searching ɗin kamar coins ɗin da za mu yi kwatance da shi. Bari mu yi amfani da Dog misali. Kun ga mun buɗe Dog namu kamar haka. To mu saidawa za mu yi kai tsaye, ba wai wani abu za mu tsaya jira ba. Sai mu taɓa inda aka rubuta trade. Amma ka lura da kyau a nan sama don ana samun missing. Kun gani? A kuɗaɗe wajen da wane kuɗi kake buƙatar a biya ka, ana samun missing. Sai mun kula sosai. Za ku ga inda aka rubuta Dogs misali, ko in ce Toma slash USDT. Akwai Toma slash USDC, akwai kuma Toma slash euro. Kada ka je ka ɗau euro ya zamana wajen yin converting sun ƙi baka dollar ɗin da kake buƙata. Ka san yanayin currency ɗin da za ka yi amfani da shi. Wannan kenan. Yauwa, sai ka je inda aka ce trade ɗin nan, sai ka taɓa trade. Kana taɓa trade, za ku gani ga yanan ana ta hulɗa, siye da saidawa na coins misali. To me za ka yi? Kai ai saidawa za ka yi. Sai ka taɓa inda aka rubuta sell, ga yanan gurin. Kana taɓa inda aka rubuta sell, to ya za ka yi ka saida? Za ka yi amfani da market order misali. Sai ka yi amfani da market, ga yanan market. To bayan ka rubuta sun baka market a nan gurin, za ka taɓa nan gurin inda aka rubuta quantity misali. Idan akwai wani adadi da za ka saida, kana son ka bar wani, ba duka kake buƙatar saidawa ba, sai ka taɓa inda aka rubuta quantity ɗin nan. To quantity ɗin nan sai ka rubuta adadin wanda za ka saida kenan. Ina son in saida kamar ƙwaya 1000, sai in rubuta 100 nan, ai 1000 nan gurin. Idan 2000 nake so, sai in rubuta 2000. Idan kuma duka nake son in saida, sai in jawo shi nan gurin in kai shi 100%. Idan kuma 50% ne, ga nan, ga 75% nan gurin, ga 25%. Yanayin dai da kake son saida. In duka ne, sai ka ja wannan percent ɗin ya kai gaba ɗaya ƙarshe. Sai ka danna inda aka rubuta sell misali. Kana yin sell, kana jawo shi duka ma, za ku ga quantity ɗin shi a nan gurin, ko guda nawa ne gaba ɗaya za ka ga su sun bayyana nan, sai ka taɓa sell. Kana taɓa sell, akwai inda aka ce confirm, sai kai confirm, shi kenan za ka saida coins ɗinka ba tare da wani abu ba. Idan kuma za ka yi amfani kamar da wannan ne, kamar idan ya ƙi saiduwa a market, sai ka yi amfani da limit order. Ga nan limit order. Shi limit order kawai ba sai ka wahalar da kanka ba, sai ka jawo percentage ɗin gaba ɗaya sai ka saida shi. Ka gane? Idan kuma akwai adadi, sai ka rubuta nan gurin adadi kaza za ka saida. Haka za ka yi ka sayar da coins ɗinka. Sannan idan ka saida kana son ka tura ma wani ko ka saida, to dole sai ka yi transfer shi zuwa funding. Misali, idan ta transfer shi kake transfer USDC ɗinka, USDT ko USDC ɗinka za ka tura, to za ka yi amfani da funding ne. Za ka taɓa transfer haka kamar yadda kuka gani, sai ku shiga, sai ku yi ga yanan dala, ga yanan daga nan daga spot za ka iya juya wannan abun ya zamana kamar, bara in ɗan kau da wannan abun daga nan. Yauwa. Za ka iya taɓa wannan spot, daga spot nake son su ya dawo funding, sai in je in ɗauko funding a nan gurin kamar haka, sai in nemo USDT nan gurin saboda ba Bitcoin ba ne zan tura, sai in yi haka kawai. Idan duka nake son turawa, sai in danna all. Ina danna all, yawansu zai bayyana nan, sai in yi confirm, na riga na yi transfer shi. Sai in je withdraw, ga withdraw nan gurin, in taɓa withdraw. Akwai external transfer, akwai external transfer, akwai internal transfer. External transfer shine zaka tura ma kamar Bybit, kamar wata exchanger wadda ba Bitget ba. Internal kuma Bitget, dole Bitget to Bitget, sannan ba tare da charges ba, babu charges a shi wannan abun, ba za su caje ka ba in dai internal transfer za ka yi. To shine dole sai ka maido shi funding idan dala za ka tura, ya fi ma sauƙin turawa. In a spot ne, spot shi account ne kawai wanda za ka yi trading, akwai spot trading, kun gane? Sannan akwai margin trading. Duk dai wa'inda ake hidimar trading ne, amma akwai bambanci tsakanin su. Wannan spot ne, wancan kuma margin ne. Margin kuma akwai waɗanda sun haramta yin trading na margin trading misali. To nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo. Ga mai buƙatar update akan mining da crypto, sai je ya yi joining ko kuma ya je cikin Telegram ya searching ɗin Aminu Tech, za ku ga na bayyana da logo na wannan tashar, sai a yi joining. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.